Wannan shirin da za ku kalla, Close Up ne suka ɗauki nauyin kawo maku tare da haɗin gwiwar kamfanin DMN. Satin da ya gabata a cikin shirin Ni da Iyalina.
Ni da mai gidan da kike gani abokanan juna ne.
Shi yasa na ji mutane suna ta faɗa wai sabida tana noma ne shi yasa take da ƙarfi in ta riƙe bulala ba dai zafi ba wallahi.
Ina ji Alhaji yana mata albishir.
Kaga, inda so samu ne abin da ya raka kai yarinya na makaranta da kaina wallahi.
Ta harkanta ƙawata gani take dan ta auri Alhaji Bello, gani take yi ta fi mu.
Bata san meye sharrin namiji ba.
Wai dan na sa ma Jamila sunan mahaifiyata fa does not mean zan dinga barinta tana taka ni a gidan nan ko tana mana abin da ta ga dama.
Ni da iyalina ai mun dace. Ni da iyalina ai mun dace.
Wifi. Wifi. Bismillah. Wifi. Me ke damunki? Dan Allah kina ji ina ta wifi wifi wifi.
Me ma baya damuna.
Me ya faru to bani labari.
Kan harkar business ɗina mana komai ya tsaya. Komai na kasa gane komai. Ni abin duniya dai ya ishe ni wallahi.
To ban da ke shi ma fa wannan online business ɗin da kika fara. Kina ji na? Duk da na sai miki sabuwar waya na baki, na kuma ɗauki jari na baki, dole sai kin samu matsala a cikinsa. Saboda shi ma sai kin koye shi kamar yadda kika koyi wancan business ɗin na a zo shago a siya. Shi ne ranki yake ɓaci, ranki ya daina ɓaci. Saboda
To ai na gane na yi posting kullun cikin posting sai wahala nake, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ba dole hankali na ya tashi ba.
Shi ma sai kin koye shi. Dole sai kin koya tunda sabuwa ce ke a online business. Na ɗaya sai kin nemi customers online. Za ki yi ta posting tun daga WhatsApp status ɗinki, za ki dinga tura WhatsApp messages, kina inviting ɗin friends da other customers ɗinki da suke zuwa shago suke siya da yake da lambobinsu a WhatsApp. Dole za ki buɗe Instagram page, kina posting, kina tagging ɗin customers ɗinki da friends ɗinki. Dole Twitter a haka za ki yi shi ma, har TikTok ɗin nan dole shi ma sai kin shiga ciki, duk da ba kwa yi sai kun shiga TikTok shi ma kun yaɗa al'amuran.
Yanzu shikenan ni ba ni da abin yi. Ban da wani aikin yi shikenan daga posting Instagram, TikTok, WhatsApp shikenan ni ban da aikin yi sai posting.
Dole saboda online ne. Ai tun da kika riga kika shiga shi kuma online ma advantage ɗin shi shine za ki yi business ɗinki 24 hours non-stop. Saboda idan kika hau duk abin da kika yi posting wanda ma baya online a lokacin da kika yi posting idan ya je online zai gani. So yana da advantage. Advantage ɗin shi shine you can reach out to mutanen da suke nesa. Sai kuma dole kin nemi delivery boys and girls wanda a cikin garin nan in aka sai kayanki za ki dinga ba su kayan suna kai wa mutum har ƙofan gidansa ko inda yake su miƙa masa hannu da hannu in dai har an tura miki kuɗi. Sannan me za ki haɗa alaƙa kuma da direbobi na gari-gari, wanda za ki dinga kai musu kayan suna kai miki garuruwa suna kai wa wa'anda suka sai kaya a wurinki online. Dole kuma masu courier business su ma ki riƙe su hannu biyu, ku saba da business da su inda duk abin da kika ba su kai za su je su kai shi ma within 24 hours. It's not easy. Ai ya ma fi wannan irin wanda kuke yi wahala.
To ni dai yanzu na ji, ni yanzu me zaka iya yi akan wannan lamarin dan Allah?
Abin da zan yi akan wannan lamari, da ma kina biyayya ne? Da ma kina biyayya ne da yin ɗan ƙara miki hannun jari.
Dan ƙara miki hannun jari, kuma ni ma in ga ta wasu hanyoyi zan tallafa muku, tunda gaskiya ina da fan base sosai a Instagram ɗina, ina da followers, ina da followers a Twitter. Zan iya taimaka muku da wani abu, amma ke me za ki bayar in return?
Kaga Alhaji, kawai ni dai ka faɗi abin da za ka iya bani kawai shine.
A ke me za ki iya bayarwa da kike son baki?
Dan Allah ka yi maka kai.
To shikenan. Zan ƙara miki miliyan 1 a ƙara hannun jari.
Ni da iyalina.
Kai, dan Allah doctor, ina laifin 2 million?
Baki dariya bai da kika ji kuɗi kuma kina so in ƙara miki kuɗi. 1 million zan bayar.
Kaga, ka yi
Shi ma 1 million ɗin kuma bashi.
Kaga, ka yi haƙuri, idan ka ɗan bani 2 million ɗin nan, at least zan zo da wani sabon samfur da irin sauran abokan business ina ba su zo da shi ba. Kaga zan samu rikakken jarin da zan so abubuwa, in kawo sababbin abubuwa. Dan Allah doctor, 2 million.
Zan ƙara miki wannan 1 million ɗin, amma sai ina ga yanda kika tafiyar da wannan 1 million ɗin da na ƙara miki. Tuna wancan ma fa da na bayar bashi ne, yanzu na ƙaro 1 million. Kuma a shekara 4, nan da shekara 4 za ki biya ni. In na ga yana tafiya daidai, zan iya ƙara miki wani abu nan gaba, shi ma a haɗa a biya ni a nan da shekara 4. Saboda haka miliyan ɗayan nan shi zan bayar. Agreed?
Thank you.
Sai mu cheers ko? Yes! Baki in kun
Thank you so much. Yanzu ni kaga bari in je in samu Zara.
Ana sani dama. Amfani na ya ƙare tunda na ba da bashi.
Akwai yarda
Za a je a samu participating partner Zara.
kuma akwai so, ni da iyalina, ni da iyalina, ni da iyalina.
Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Ni ce taku Arewa Super Model. Na sake kawo muku sabon tallan kayayyakinmu kamar su lesussuka, atamfofi, yadiddika, materials da dai sauransu, kamar su turarurruka, mayamayan shafawa. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya bibiyan mu ta Arewa Fashion Collection ko kuma ku yi mana message ta inbox ko ta DM.
Waye wai?
Ni ce, buɗe ƙofar mana.
Ina za ki je kuma?
Mummy ne ta turo ni.
Wai me?
In je toilet ɗinki.
To ku kuma naku fa me ya faru da shi?
Namu ya lalace, ta ce in zo ne kafin plumber ya zo ya gyara mana.
Ba dama mutum ya abu hankali shi ba dama mutum ya saki. Assalamu alaikum masu kallo da masu saurare. Na sake
Ok. Wato ma fita ta yi kenan. To ko kuma wari take ji, ni ma fa ko ni nake wari ina ɗan ji. Bari dai ji.
Ni da iyalina ai mun dace. Ni da iyalina ai mun dace.
Sama ta nisa, ‘yan ƙasa ke takun faɗi. Idan na zo masu kula musu ban sauƙi, a faɗa musu naike. Da kalaman so kika sace tunanina, daga ke sai na tsananta cikin kewa.
Kai a wannan wajen.
Ai tuntuni ina nan.
To Zara, dan girman Allah ki rufa min asiri. Kar ki ɗauke wannan ɗauke ɗauke na ku ki jefa shi wannan yanar gizo na ku. Dan Allah ki rufa min asiri.
To me damuwarka dan an saka a yanar gizo? Kai da za ka yi boiling ma, ka yi suna?
A aiki ya lalace.
A'a, ba wani lalacewa.
Bai kamata kina ja ina ja ba. Ni dai na ga miki rufa min asiri. Yau ki rufa min asiri ki taimake ni. Yau kar ki watsa na can.
Sannan ku ba ku da aikin yi, yana tiƙa rawar rashin mutunci kina mishi recording ko?
Ai man ba rashin aikin yi ba ne. Kin ga wannan bidiyon da nake masa yana cashewa? To ai dan ke nake yi.
Oh, really?
Eh mana.
Ta ya kenan?
Kin ga yanzu yadda na ɗauke shi yana cashe wannan, idan na ɗaura shi a social media, sannan na zo na ɗauko kayayyakin ki na ɗaura shi a social media, kin gani duk wanda ya kalle shi sai ya kalla kayayyakin ki. Kin ga nan kuma kasuwancin ki ya ƙara bunƙasa, za ki ƙara samun followers.
Kai, gaskiya yarinyar nan kina da basira, shi yasa nake ƙara son ki. Kai, amma na ji daɗin wannan idea ta ki.
To ke Zara, dama ni akwai tamu tsakanin ni da ke. Eh, amma ba yaƙi ba ne, wannan cikin salama ce. Ina wannan 'yar budurwa ta ita nan Indudu?
Eh.
Alhamdulillah tunda kin gane ta. Ina so daman in same ki in kawo ta. Ina so ki koya mata kwalliya da iya tafiya da iya sa kaya na zamani.
Kar ka damu, ai wannan ba wani abu ba ne, amma dai aiki ne mai wahala. Amma ina ga duk rana ka rinƙa bani 2,000.
Ye? Ai ni ɗin?
Ha ba ke kuwa Zara. Ke kenan baki da aikin yi sai kuɗi kuɗi, da an yi magana kuɗi kuɗi dai. Ɗan gida ne fa. Shi ma yanzu sai ya biya?
Gaskiya ne Hajiya.
Haba man. Ai na ma yi mishi sauƙi ma wallahi.
To tun da kin faɗa haka zan ba da ₦700.
A ni dai in ba za ka bani abin da na faɗa ba baka buƙata, ka ga tafiya ta.
Ha ba ke kuwa Zara. Ke kenan baki da aikin yi sai kuɗi kuɗi, da an yi magana kuɗi kuɗi dai. Ɗan gida ne fa. Shi ma yanzu sai ya biya? Ko da yake dai ɗan salarin ma da ake bashi ni ban ga amfanin shi a jikin shi ba, bai nuna ba, ban ma san inda yake kai kuɗin ba. Wa ma ya sani ko ita yake je yake zuwa yake kashe ma kuɗin. Saboda haka kin ga ya biya ki, ke ma ki cire banki.
To bari tun da kin ja na ja da uwar kuɗi na ƙunƙuru na zan ƙara ₦1,000.
A 1,000?
Zan ba da 1,000.
1,000 ta yi kaɗan, ka ƙara.
A'a.
A'a Zara, ina laifin 1,000 ke kuwa?
Yawwa Hajiya.
Tunda har ya cike she miki ya zama 1,000, ki haƙuri ki karɓa mana, kin ji ko? Kin ga ni na yi ciki.
Mai da duka tunaninka yau ya dawo kanka,
Ku koya mata da kyau fa. Sai an jima.
Yawwa Hajiya.
abin da duk za a faɗa karkaɗe kunnenka, kar a zo da ka baya ai ne kuma baka gaskiyar magana mai hankali zai ɗauka hankalin ku nawa komai da shi duka kuna akwai yarda, akwai ƙauna, kuma akwai so ni da iyalina, ni da iyalina, ni da iyalina.
To kar ki samu damuwa insha Allah zan gaya mata ta zo tunda kin amince zan gaya mata ta zo. Yawwa zan kawo ta gun sai ki samu ki shige kawai ki ƙarasa. Ko ba ya samu ƙarasa. Kaji. Kaji fa. Ni kai na mana da bana. Eh, Zara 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 kenan. Eh, ki ƙarasa. Ha? Wanda rashin mutunci an ɗauke ni rikita kaf an kai ni wani waje.
Akwai yarda kuma akwai ƙauna kuma akwai so ni da iyalina, ni da iyalina, ni da iyalina.
Yawwa, kin ga yadda nake yi ko? Kin gani ko? Ya kika gani?
Wallahi kwalliyar ta yi kyau. Da uban kyau ta yi.
Ya yi kyau ko ina?
Ai kin san wani abu? Ai ban samu wanda za ta koya min irin kwalliya ne. Ai shine yasa ban iya kwalliyan har yanzu. Ai kin san wani abu? A kauyen mu babu waɗanda suka iya kwalliya mai kyau haka. Ai shine yasa ban gama in ban iya kwalliya ba.
Yawwa, yanzu Indo kin ga yadda na yi ko?
Eh.
To, gashi ke ma sai ki shashafa, amma ki bi a hankali kar ki cika saboda kar yayi bau ɗin.
Oh, okay. To yanzu wanne ne zan ɗangara yanzu?
Kowanne ki dangwala, duk ki bibbi ki daddangwala kowanne. Yawwa, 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 eh Indo, a hankali za ki yi ba da ƙarfi ba, yawwa. Nan haka za ki riƙe.
Okay.
Bari mu gani idan ƙwaƙwalwarki tana ja.
Yaya, ina gaya miki ƙwaƙwalwa ja take. Ai baki san ba. Ni yarinya mai ilimi ce. Ai na ba duk abin da za ki koya min yanzu ba zan iya ba. Kwakwalwa kamar ja yake kamar kubewa.
To ai ni ban ga hakan ba ne.
Ban gane me kike nufi ba.
A a a, Indo, ya haƙuri, kar ki kai maganan zuciyanki, ni ba da wani nufi na faɗa ba, ya haƙuri, ci gaba.
Ni fa ba na son irin abin nan fa. Kawai ma gashi.
A'a, ya Indo, ai ba za a yi haka ba.
Na ma fasa
Ki shafa kawai. Yanzu ki shafa sai in baki wannan in ga yanda zaki, kar ki damu, ya haƙuri, kin ji?
Ni da Allah gaskiya ni dai ba za ki. Ba Musa ya ce zai biya ki akan wani abu da kike koya min ba, kuma za ki kama zagi na ba, kuma ba wai kyauta kike koya min ba. Ni fa gaskiya ba na so.
Eh, haka ne Indo, sarkin gida ya ce zai biya ni in koyar da ke. To yanzu ni dai kar ki damu, ki yi haƙuri, maganan nan ta wuce a zuciyarki, ki cire shi.
Saboda ban yi girma a irin babban gidan nan ba, bai mai da ni wawiya ba fa. Ya gaya miki niki.
To Indo, ki yi haƙuri, yanzu dai na baki haƙuri, na ce ki yi haƙuri ta wuce, kin ji? Ci gaba da shafawa ya ba ɗan yi dariya Indo do. Yi dariya mana Indo do.
Ki daina da To shikenan, mu ci gaba.
To shikenan. Yanzu ga wannan. Shi ma yake shafa, kin dai ga yadda na shafa a ido na ko? To.
Ni da iyalina ai mun dace. Ni da iyalina ai mun dace.
Zara, wallahi kwalliyanki yayi mugun kyau, ina gaya miki. Zara. Zara. Me ya faru? Na gan kamar kina cikin damuwa ne. Lafiya dai?
Ba komai Indo.
Kai, ya zaki ce ba komai? Yanzu nan muna ta magana kuma kin zo kin shiru ce babu komai. Akwai abin da yake damun ki. Gaya mu, ai kin san mu ƴan mata ne, zaki iya gaya mun komai.
Wallahi Indo, akan wani saurayi ne da nake so, amma kuma momina ba ta son shi.
To me yasa ne ba ta son shi?
To ita ta ce sai mai kuɗi take so, saboda shi talaka ne shi yasa ba ta son shi.
To, in ma sanar da ke, yanzu ma ba duk mai arziki ne suke kula da family ɗinsu ba, in gaya miki. Ba kowane mai kuɗi ba suka iya kashe ma matansu kuɗi. A ce gwanda-gwanda ma wanda yake ɗan talaka kanshi, ai su ne suka iya rufe ma kansu asiri, ina gaya miki. Kuma su ne suka san inda za su dinga rufe, inda za su dinga taimaka ma iyalansu, ina gaya miki. Ke ki yi ma mamanki magana. Ki sanar da cewa ke da wanda kike so ki yi aure shine saurayinki ko? Ai kina so ki yi aure da shi ko? Ku sanar da kanku kuna son juna, kuma sanar cewa ku naku soyayyan na arziki ne, na mahimmanci ne. To in kin san da haka ne, sai ki ma mamanki magana. Ki sanar da ita a haka a haka ne kuke, kuma kuna son junanku, kuna matuƙar son junanku.
Abinda duk za a faɗa, karkaɗe kunnenka, kar a zo da ka baya a yi ne kuma baka. Gaskiyar magana mai hankali zai ɗauka, hankalinku nawa.
Me gadi!
Da shi duka kai.
Me gadi!
Akwai yarda, Akwai ƙauna, kuma
Me gadi!
Lafiya!
So ni da iyalina.
Me gadi!
Ke fa na lura fa Jamila fa ba fa kunya gare ki ba. Sai ki kama tun daga can kike kwaɗa min kira. Ai ba na haife ki fa.
To sai ka yi haƙuri tun da baka haife ni ba ko?
To, a lallai na ga alamar rashin kunya ki ya fara wuce gona da iri, Jamila. Yawwa, me ke faruwa?
Hajiya ce ta aiko ni wai ka siya mata turare a wannan 'yan gurin ba ƙauye budurwar taka.
Ye? Ke Jamila, kina da bakin da zaki gaya wa Indodo ba ƙauya?
To daman mece ce ita in ba ba ƙauya ba, matar da ba ta wanka, ba ta brush. Ina so ka faɗa mata ta dinga brush da Close Up Blue Ivy.
A gaskiya ne, gaskiya ne. To billahi lazi bari in gaya miki gaskiya, in dai akan Indo ne zan iya miki kaca kaca. Ke inda ba dan ma Alhaji yana min abin da nake so ba. Da ke ko darajar ki ɗaya sunan maman shi gare ki. Ina kunna ta baki.
A dai faɗa mata ta dinga wanka, ta dinga brush, ni gashi.
Da dai matsala yarinya da zance. A rasa ma abin da ma za a kawo naira 100. To ba turaren ɗari mun daina saidawa. Wallahi mun samu ci gaba.
Akwai yarda Kuma akwai ƙauna.
Ni da iyalina ai mun dace. Ni da iyalina ai mun dace.
Waye? Kai! Mai gidan mana nan ma sai an kwankwasa ƙofa. Mutane! Ya kai.
Wajen Zara nan.
To ba ta nan.
Kai, rannan ma fa ka ce mun ba ta nan, kuma ni na san tana cikin gidan nan.
Shi kenan ba ka shiga bayan gidan ku Billahi lazi ba za ka shiga ba.
Ai zan shiga. Sai na shiga.
Kai! Wallahi zan ma iyo ɓarawo.
Ai kai ne ɓarawo, kai fa na fahimci fa kai dan bakin ciki na ne fa.
Wallahi zan maka iyo ɓarawo. Kaga dai gidan ba kuwa, to ka koma.
Kai, dan na shiga.
Kai!
Kai, kai, kai! Sarkin gida!
Ba kowa cikin gida.
Sarkin gida, ba shi ya shigo mana.
Na barka ne.
Ba shi shigo mana.
To.
Munafiki.
Aka dawo bakin.
Dan bakin ciki.
Za ka zo bakin gida.
Na ce ka hana ni zuwa.
Alaikum assalam.
Da duka tunaninka yau ya
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alhaji, na wuni?
Lafiya.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya hidindimu kuma?
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya.
To masha Allah, ya yaran gidan?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Gaskiyar magana mai hankali.
To bawan Allah, tunda kun gaisa da Alhaji, inda mai takka dai ka je zo ka ga Alhaji, to tunda kun gaisa sai ka koma.
Wai ina ruwanka ne? Wajenka na zo?
To gidanku ne?
To kai
Sarkin gida.
Na mura ka daɗe.
Koma kan aiki.
An ka daɗe ni ko shi.
Kai sarkin gida, koma.
Ni ma'aikaci ne a nan gidan? Da Allah da kai ake.
Gaskiya ne. Bari ya faɗin gida.
Eh din.
Za ka zo bakin gate. Billahi da.
Ah, Alhaji, ka yi haƙuri da Allah, ban so haɗuwata da kai ta farko ta kasance a haka ba. A yi haƙuri da Allah.
Babu damuwa, sai dai fuskar ne ban gane ta ba.
Eh wallahi Alhaji, ni abokin Zara ne. Eh, shine nace bara in zo dama mu dan gaisa, sai kuma aka samu matsala, saboda kullum idan na zo wannan mutumin sai ya ce mun wai ba kowa. Ya hana ni ganinta, ya hana ni shigowa, ya ta mun, ni dai na kasa gane dalili wallahi.
Okay.
Eh, sannan ni sunana Ahmad, ni ne mai shagon shayi na ta can bakin gari, shayi nake sayarwa.
Shayi?
Eh wallahi Alhaji.
Okay.
Eh.
To ɓangaren karatu fa, a wani level ka tsaya?
Eh to wallahi Alhaji, saboda sha'anin rayuwa na yi international diploma na, to amma kuma ban jo na HND ba, amma ina ƙoƙari insha Allah.
Ok, ai ka yi ƙoƙari. Diploma ɗin ma duk wanda yake da shi ya yi ƙoƙari a yanayin yadda ƙasar nan take a yanzu.
Gaskiya ne.
Kai sannu.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Na ma Alhaji ka ce zo.
Ni ban ce ka zo ba.
Ya?
Ban ce ka zo ba.
Dama fa Alhaji na ga ma wannan fa da kake ganin shi ba fa gaskiya gare ba. Ni fa ban yarda da shi ba wallahi.
Sarkin gida.
Na barka ne.
Na ce ka koma kan aikinka. Kana so ka ga Zaran ne?
Eh wallahi, wai na zo mu dan gaisa ne dama, saboda kamar yadda na gaya ma ne abokinta ne, kuma ina da kyakkyawar manufa a kanta.
To babu damuwa, bari na shiga zan kirawo maka ita ko?
To ba damuwa. Na to na gode Alhaji. A huta gajiya. Allah ƙara lafiya Alhaji. Na ce an
Allah zan ɗauko gora na rantse da Allah da Annabi zan ma rashin mutunci.
Kai kakka ga ina lallaba ka, yanzu na samu zama a gidan nan zan faffasa ma baki.
Ya. Ba laifin ka ba ne, Alhaji ne ya ba da ni, amma ina zuwa. Kai, tun muna mu biyu tun kafin ya ƙara dawowa. Bil.
Kai, idan ka ga dama ka tarkato garin nan mu wuce 100.